Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda muka alƙawarta shine za mu fara kawo class wanda ya shafi crypto da kuma ya za ka yi ka bi ka investing a crypto. Wannan muka ɗauki alƙawarin cewa wannan bidiyon da za mu dinga kawo, za mu dinga kashi episode episode ne. But amma akwai shawarar da muka yanke before a ce mun shiga direct darasi akan crypto din. Sakamakon yanzu yanayin da muke ciki, zan iya cewa yanzu haka mun shiga bull run ko kuma muna kan shiga bull run ko kuma an yi nisa a bull run. So shawarar da muka yanke shine, sakamakon yan uwa da yawa da ba su san ina za su dusa ba, sakamakon ganin cewa mutane da yawa sai ka ji wani ya fito ya ce an sallame shi da kaza, an sallame shi da kaza, sakamakon rashin ilimi da da yawa mu bamu da shi a space din wanda bamu jima da shigowa ba. Mun sani cewa komai kuɗin da kake da su wanda aka invest, idan har baka da ilimi a space ɗin nan, za a ci bull run a tashi, ƙarshe ma kai ka tashi da kayi asarar kuɗin ka, ba ka samu wani abu a ciki ba. Abin da muka yanke shine za mu duba mu gani domin fahimtar da yan uwa shin me ake nufi da shi wannan bull run din, bayan me ake nufi da bull run, sannan me da me ya kamata a ce kayi a matsayinka na sabon shiga ko kuma tsohon shiga a shi wannan lokacin da bull run. Shin akwai wani coin da ya kamata a ce in siya domin in tsira bayan an gama bull run? Kuma bull run daga yaushe ne yake fara, ko kuma bull run yaushe ne yake karewa? Shin yanzu na makara a bull run ko kuma har yanzu ina da dama? So insha Allah za mu fara tattauna akan waɗannan before wancan bidiyon da muka alƙawarta ya biyo ba, sakamakon yanzu muna kan crypto season ne yanzu, kamar zan iya cewa yanzu muna kan bull run ɗin nan. So insha Allah za mu tattauna akan waɗannan, wanda bai wuce za mu bidiyo kamar guda biyu zuwa uku ba. In yayi tsamari za mu yi biyar, tunda ba wai bidiyon za a dinga matsa mai ba mai nauyi za a daga bidiyon ba, zan iya cewa ba dogo ba, so na 'yan mintuna ne. So yadda dama ta baya za mu gani yadda za mu tsara bidiyon wanda suka shafi bull run, sannan da wani shawarwari ya kamata a ce na ɗauka bayan lokacin bull run ya ƙare, duba da abin da ya faru a previous bull run da aka yi. Wani me ya kamata a ce na yi bayan lokacin bull run ya ƙare, an shiga bear market kenan? Kuma sannan yaushe ne alt season? Me ya kamata in yi a alt season? Shin alt season kwana nawa yake ko kuma wata watanni nawa yake? Me ya kamata na yi bayan karewa alt season? So insha Allah a cikin wannan bidiyon da muka alƙawarta za mu yi, su ne waɗanda za mu fara yanzu, wanda za mu yi bidiyo wanda yake guda kamar biyar a dangane da waɗannan. So insha Allah wanda kana bibiyar mu, bidiyo mai biyo wannan shine wanda za mu fara part 1, wanda za mu bayani akan shi bull run da kuma yaushe ne bull run, yaushe ne alt season, me ya kamata mu yi a bull run da kuma me ya kamata mu yi a cikin shi wannan alt season, domin mu tsira da yadda kowa yake cewa bull run lokaci ne na duk wanda yake duniyar crypto zai ji daɗi kuma zai yi dariya, zai dara. So insha Allah muna fatan duk wanda ke biyan bidiyon mu shi ma a ce da shi za a ɗibi wannan tagomashi, duba da yanayi na bayanai da shawarwari da za mu kawo, duba da previous bull run da aka yi. Insha Allah duka abin da mu tattauna a cikin bidiyon namu kenan, sai kun ji mu. Naku MK Crypto Industry. Assalamu alaikum.